Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Fati Muhammad ta haɗe da sharin 'yan damfara sun yi gaba da motarta. Ta kace mai tsakanin G-Fresh da Sadiya Haruna. Da daddiya kuma fitacce jarumin masana'antar Kannywood Fati Muhammad ta gama da sharin 'yan damfara, inda da haɗin bakin wanda ta sani aka bata magani da sunan taimako, ta yi wanka da shi, ta yi turare, hankalinta ya gushe, aka gudu da motarta. Sai dai kamar yadda ta shaida wa Dala FM, an samu nasarar kama ɗaya daga cikinsu, yayin da shi wanda ya santa ya kuma haɗa ta da malamin mai suna Suleiman Kiyawa ya arce da motar. Ana neman sa har yanzu ba a gan shi ba.
To abin da ya faru shine shi dai Suleiman Kiyawa ya zo ya same ni a gida, yake ce da ni, "Yar uwa, gaskiya kina cikin wani hali, amma zan haɗa ki da wani abokina, malami ne sosai, zai taimake ki dan ana yawan jifan ki, kin san ba za ki zauna haka ba." Na ce mishi to. Sai ya kira nan abokina shi ya gaya mishi, sunan shi wai Malam Isa, ya gaggaya mishi ga wata yar uwata da Allah ga abin da ke damunta, a taimake ta. Sai ya ce to. Ya aiko min da rubutu da magunguna. Ni kuma yanda ya bani umarni ya ce ga yanda zan yi, zan sha, zan yi turare, duk abin da ya ce dai na yi, na yi kuma a ranar. Bayan na yi sai hankali na ya gushe. Daga nan shi kuma Suleiman Kiyawa din washe gari sai gudan min da motata. To yanzu halin da ake ciki, su 'yan sanda sun yi nasarar kama shi wannan Malam Isa wanda aboki ne ga Suleiman Kiyawa, wanda aka haɗa baki da shi aka gudan min da motata. Yanzu haka kuma su 'yan sanda suna nan suna ci gaba da neman shi Suleiman Kiyawa ɗin. Kuma insha Allah Allah zai ba mu nasarar kama shi. Sannan kuma da aka kama shi, shi Malam Isa a gaban 'yan sanda sai ya ce shi ba sunan shi Malam Isa ba, sunan shi Muhammad Sani. Sai na mamaki, bugu da ƙari kuma wai ashe ba ma malami ba ne. To gaskiya shawara da zan ba 'yan uwana mata, musamman na masana'antar Kannywood, na farko dai zan ba mu shawara gaba ɗaya da akan su ji tsoron lokaci ɗaya daga ganin mutum su ɗauki yadda su bashi. Yanzu dai ga abin da ya faru da ni. Idan ka ga mutum a rayuwa kar ka sake mishi ko kuma ya ce zai baka wani abu na taimako kai amfani da shi, gaskiya a ƙarshe abin ba zai yi kyau ba. To shawarar da nake ba mu kenan, mu kiyaye, Allah Ubangiji kuma ya kare mu, su kuma masu yi Allah ya tona musu asiri a duk.
To da fatan Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Amina Rani da aka fi sani da Mam Haidar, kuma tsohuwar mata ga jarumi Adam A. Zango, mahaifiyar ɗansa na fara Haidar. Ta bi ƙirji ta ce da a ce Adam A. Zango yana tare da ita, da sai ya fi kowa farin ciki, kuma da bai ma yi aure-auren da yake yi ba. Amina ta yi wannan furuci ne a yayin wani live da masoyanta, inda wani ya mata tambayar da cewa me ya fito da ita daga gidan mijinta, wanda wannan tambaya bata yi mata daɗi ba, inda ta bashi amsa cikin bayanannen bacin rai har da haɗa masa da tamaguzawa.
Ke cewa abin da ya fito da ni gidan mijina. Da yau akwai sauran aure tsakana da Adamu, wallahi ba wanda ya kai shi murnan. Kai kila ma da ina ma zai aure auren, ina ma zai aure auren. Kai malam, kai kai.
Ai mutane ba za su sani ba.
Kake yi kalle ni nan ka.
Mutane ba za su sani ba. Ai in dai aka ce haihuwa ta riga ta hada, ai an riga an zama ɗaya. Ba ka isa kai daga gefe ba ka zo ka hada wai dan mace ta rabu da miji wai ka ce za ka shiga tsakani ba, ba ka isa ba.
To suna ma haukan ma, ni in sa gan da inda Adamu ma suka ga yanda muke mutunta juna ma, sai ka ji masu zage-zagen ma sai su ji kunya. Su ne jahilai.
To ai dama shi irin wannan lamarin ƙarshe kai zaka ji kunya.
Kira Adamu in ce ma Adamu kaza kaza ne, wallahi tallahi jikin shi na rawa zai mun.
A'a.
Mutunci a idansa zai mun. Yan bura uba kawai kuna zaune kawai social media in-laws, kuna zaune kuna nan da guntun matsalar ku.
Bin Malik.
Matsala ta ci ku, kuna nan kuna cikin matsalar ku. Kai Allah na tuba, mama Haida da ta wulaƙanta Alhaji Allah da na wulaƙanta tuntuni.
Ga yanzu wait, yanzu son waye?
Kullum sai dai ka gani Ba dai ka ci bayana ba.
Bin Malik. Bin Malik. Bin Malik kake bai kamata kai wannan ma magana ba.
Ka gani Gobe in ka gani wallahi na fi yau. Haka nake sai.
Yau, a yan comment section. Yan bala'i ne, kin ji shi ai shine na gani ai ga wani Bin Malik. Ai kuna bura'uwa yan comment section. Dan ma yan ƙungiyar kodin ba su zo ba. Ai suna bura'uwa. Suna bura'uwa bisa makafan nan. La ilaha illallah, Allah ya tsare mu da ku. Ku ke ganin mu ba mu ke ganin ku ba, ku da Allah.
Haka ne.
Suna bora uba.
Muna nan wallahi tallahi muna nan. Wanda nan ga muku. Wata rana ma Haidar zan sa a live, duk shi zai ba irin wannan mutanen ansa. Wallahi shi zan sa a live. Duk irin wannan question wallahi shi zai ba ku ansa. Dan ni ina da mai bada ansa wallahi. Inda na yi bura uba kenan.
Kana mun magana ina da wanda in ba sai na bashi order ba. Zan ce karanta Haidar, bashi wannan kai, in kaga dama rubuta da Larabci. Allah ya bani hafizi wallahi. Allah ya ban hafizi. Sai haƙuri.
To kuma kuma sai ki Kuma sai ki ga kin yi magana, sai ki ga ya zo yayi magana ta ilimi wanda mutum da gemu da komi da kasun da furfura da cika baya da juyawa bai kasa ba da ansa.
Ni Maman Haidar sai haƙuri.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon koda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko son ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardaway, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
Amina dai ta kasance da daddiyar jaruma a masana'antar Kannywood wadda kafin ta kai ga yin suna, Adam A. Zango ya aure ta, ta haifa masa ɗa ɗaya kafin Allah ya kawo ƙarshen zaman nasu. Wanda kuma sai a kwanakin nan aka ga ta dawo fim, wanda kafin nan ko hotunan ta ba fiye gani ba. Sai dai Amina ta sha bayyana akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninta da Adam A. Zango har yanzu. Yana ba ta shawara tana bashi, suna mutunta juna. To da fatan Allah ya raya musu Haidar. Ita ko Laila Ali Uthman, intanet sai ƙara ɗaukar ɗimi take game da maganar da ta yi ta bayyana dalilinta na barin gidan aure, wanda ake ta maganganu akan lamarin har kawai yanzu. Wanda wasu ke ganin baikenta, wasu na ganin ta wanda fuskar bata da laifi, da ta ɗauki alhakin miji, gara ma in wani laifin za ta yi wa Allah za ta roƙe shi ya yafe mata, saɓanin inda haƙƙin wani akanta. Yayin da wasu ke ganin ko ɗaya bata da hujjar ƙin zaman aure don kar ta karɓo umarni. Ga wasu daga ra'ayoyin da ake ta bayyanawa kan wannan batu.
Mace ta farko da ta saki maza biyu a arewa, tana so ta riƙa juya maza. Tana son maza masu kuɗi, masu arziki, masu status, kuma ta kasance ta dinga juya su, kar su gya mata magana ta ji. A yanayin maganar ta kasancewa ba ta so a mata magana ta ji ne. Ta ce akan cewa tun tana karama idan maka mata magana ba ta son ji. Many want respect, suna son respect, suna son to feel authority. But muddin mace ta fara zama boss lady ɗin nan, she will start feeling herself like no one can tell her what to do. So keep on staying single.
Assalamu alaikum. Wannan satin kuma na Laila ne. To Allah ya sa mu dace. Allah ya sa ranar tamun ya zo a faɗa alheri a kanmu. Allah ya dafa mana. Ni kowa na magana ce wannan tofa na albarkacin bakin a cikin wannan magana. I didn't see anything bad a maganar Laila. Kowace mace tana da kalubalen da take fuskanta a gidan miji.
Kuma duk burin mace yau a ce tana ɗakinta shine babban mutunci a tattare da ita. Wallahi duk mace ta ce maka ita ba ta son aure, ƙarya ne. Ƙarya take yi wallahi. Tana so. Amma watakila ba yanda take so take samu ba. Amma wani lokacin ba komai yanda kake so kake samu ba, kawai sai ka rungumi kaddara, maybe aka Allah ya kaddara ma naka rayuwan kenan ya kasance. In ya maka wannan zai maka wannan, zai hana ka wannan. So amma da ta ce sabo, abin da take expecting a gidan mijin ba shi ta tarar ba. So da ta saba wa Allah mahalicinta, bai fi mata ta kashe auren ba? To ko yanzu da kuke magana kwanan yan kun gwammace ta saba wa Allah ta zauna? To abin da yake kashe yawancin matanmu kenan a gidajen mazajensu a yau yanzu na presently. Wani za ta ga da ta kashe auren gara ta zauna ta yi ta sabon, ta yi ta aikata abubuwan da bai kamata ba a ɗakin mijinta ɗin. To da ka saba wa Allah ba gara ka kashe auren ba?
Satisfied, ba zan kuma satisfying Allah ba. There's no need for me in zauna a gurin in rinka cewa, "Oh, ai mutane za su ce."
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, ‘yan uwa, wannan hirar ko shakka babu ta ja hankalina, kuma ya kamata ma ta ja hankalin duk wani mai hankali, musamman mata. In ka duba mata a wannan zamanin, yanda ɗaukaka ta mayar da su, yanda suke ɗaukan ɗaukaka saɓanin yanda ɗaukaka take, za a ga sun hau wani layi, wato sun cirewa kansu matantaka, suna neman su koma maza da sunan wayewa ko ci gaba. Wanda ko shakka babu ba wani abu da yake amsa sunan ci gaba, wayewa, ɗaukaka a gurin ƴa mace fiye da ta ci gaba da kasancewa a matsayinta na ƴa mace. Daga lokacin, kamar yadda ka san cewa idan mace ta zama mai ƙarfi, mara tsoro, jaruma, wacce za a ce ga maciji ta ce iya ina bari in kamo shi, za ka dinga kallon ta kamar wani namiji, ko sha'awa ba za ta baka ba. To a kowace fuska idan mace ta ɗauki siffa ta maza haka take komawa. Wato ita abin da ake so da mace, lallai duk kuɗin da za ta yi, duk mulkinta, duk ɗaukakarta, ta ci gaba da gaskata ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Allah ya riga ya fifita sahi akan sahi, ta yadda cewa namiji shine shugaba, jagoranta, wanda zai ce ta ce to, bari na bari, ta ce na bari. Daga lokacin da mace take jin ta kai wata wayewa ko ɗaukaka da ba za ta iya rayuwa a wannan ƙarƙashin gudanarwar ɗa namiji ba, wato ta cire kanta daga ƙarƙashin waccan ayar, to kaga an yi ga walagigi, an yi ga tangal-tangal, asalin tangal-tangal. Babban nasihar da muke so a yi, ba ita wannan mai wannan maganar, ko shakka babu kana iya cewa wanda ya nisa baya jin kira, sai dai nasiha ta amfani waɗansu mutanen, wataƙila kuma ita ma in ta ji ta duba abin izina a kai. Dan wataƙila tana kallo na ma za ta ce wannan bai waye ba, ko kuma bai gane ba, ko wannan bai san rayuwar arziki ba. To wataƙila akwai ran da kuma za ta iya tuno wannan maganganun da nake yi, dan ko shakka babu rana ba ta ƙarya. Amma dai abin da na sani, a nasiha ce zan wajahar da ita guda biyu. Na farko, mace ta ringa jin cewa ba za ta iya zaman aure ba, ba kuma mijin ne yake cutar da ita ba, da kanta tana ikirarin mijin bai mata laifin komai ba, amma ita matsalar shine ba za ta iya yin girki ko wasu abubuwa, da kanta ma take cewa abin da ya kamata na yi zan ƙi. Ku haddace point ɗin. Ta ce me? Abin da ya kamata. Ku koma baya ku ɗan ji magana ta. Wai da kanta ta yadda abin da ya kamata ta yi ne. Da kanta ta yadda abin da ya kamata ta yi ne, amma ba za ta iya ba. To ƴan uwa, me kuke tsammani ga wanda ya ƙi yin abin da ya kamata? Ina ma ta ce abin da bai kamata ta yi ba take ƙin yi. Amma ita da kanta ce wai abin da, to kaga duk wanda ya ƙi halar masallaci zai yi ta kasuwa. Allah ya sauwaƙe. So da yawa mune mata kyakkyawan zato, amma akwai magana da ta faɗi, ita ce gaba ta biyu, da ta ce wai tana ganin ƙwara ta fito saboda ba ta iya satisfying Ubangiji ba. To baiwa Allah, na farko dai ki sani ke kike buƙatar satisfying, amma Allah baya buƙatar satisfying daga wajenki. Shi.
Ya Allah comfortable ne, iya da komai. Ba abin da yake buƙata daga wajenki. Amma ke kike buƙatar satisfying. Ya kamata ki san wannan. Kuma ko shakka babu, mace ba za ta samu kanta ta zama satisfying comfortable ba ta da aure ba. Sai dai in za ta bi baƙuwar hanya ta yi ratse. Ƙasar ratse akwai sauwa. Dan kai ratse gurin da ake wato shortcut shine da turanci ko shortcut iya da saurin zuwa. Amma in dai mace ta kai shekarun wannan baiwa Allah, mu a fahimtar mu kuma lafiya lafiya, ita take buƙatar satisfying, kuma ba za ta samu wannan satisfying din bai a gidan miji. In ko za ta same shi ba a gidan miji ba, to an yi ga wani layi. Wanda kuma muna kyakkyawan zato ga wannan baiwa Allah cewa za ta kalli wannan gabar ta ga cewa kenan wai, amma ku ji fa bidiyon ta, wai ganin ba za ta iya satisfying ga Ubangiji ba, wai hawa dai ai wai ta ina jin nufin ta ba za ta kiyaye haƙoƙin Allah. To yanzu matar da ta yi shekarun wannan kuma ta ce za ta rayu babu aure, ita ce za ta, to me ya fi kusa da kiyaye haƙoƙin Ubangiji din? Ku gane abin da nake nufi. Mu ƙaddara cewa Allah yana buƙatar satisfying na kai ma komai dan ya balas. To mace mai shekarun wannan idan tana gidan miji shine tafi kusa da ta kiyaye dokokin Allah, ko kuma in ta zama sakakaka tana zaman kanta, ko kuma tana zama a gidansu ba aure, shine yafi kusa da ta kiyaye dokokin Ubangiji? Lafiyayyen hankali zai ban amsa da cewa tana gidan miji sai ta fi kiyaye dokokin Ubangiji. Don haka wannan girkin ki yi in mijin ya ce yana buƙata, abin da yake na ya kamata kamar da kika ambata ya kamata, to ki yi wannan ya kamata da zaki aikata. To wannan shine kika yi satisfying Ubangiji din in yana buƙatar satisfying kamar da kike fahimta. Wannan shine. Amma dai da yawa wata ɗaukaka tana halakar da waɗansu mutane, musamman a wannan zamanin ba a iya maintaining ɗin ɗaukaka.
Da mijina na biyu, ba wanda, babu mutum ɗaya da ya tallafa min, babu ko mutum ɗaya. I can stand and say not family, ba 'yan uwa ba, ba ƙawaye ba, ba aboki ba, ba mutum ɗaya da ya tsaya min kan cewa, "Oh Allah sarki, aurenki ya mutu, ai ba laifinki ba ne."
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, yau dai zan yi magana akan wannan baiwar Allah Laila Ali. Ni dai gaskiya tun da nake a duniya, jama'a ku yi haƙuri fa, na san wasu ransu zai ɓaci, duk da dai mun san cewa ko da yaushe aikin kenan ka faɗa ba za a tsaya a yi nazari ba sai a Hausa ki, to amma ba komai. A gaskiya na sha ganin mutane masu irin ra'ayi, amma ban taɓa ganin ra'ayi irin na wannan matan ba. Magana take yi akan ita a ra'ayinta ba ta da wani dalili ko hujja da zai sa kai mai sauraro ka ce mata gara rashin aura. Ba ta da shi, ba ta da shi kwata-kwata, ba ta da shi kwata-kwata, babu hadisi, ba aya, ba sanadin cuta, ba sanadin rashin lafiya. Wai magana take akan ma wai ba za ta aure ka ba saboda tana tunanin abin da take tunani za ta je gidan ta tarar ba haka ba. To ta za a yi mutum ya zo wai ki ce dole abin da kike tunani shi za ki gani a gidan? Kuma kina maganar ke auren ki biyu da kika rabu da shi, duk ke a ra'ayinki ne sa kika rabu da shi. Ke ba za ki iya zuwa dan biki mai girki ba ran sai bace, ke ba za ki iya bata mishi rai ba. Ke ba ce ke ba za ki girki ba. Idan biki girkin wa mijinki ba, amma ai kina zuwa ki girka ki siyar, tunda kowa ya san cewa ke mai abinci ce ki. In ma biki da hannunki ba, kina zuwa ki cire kuɗin jikinki ki biya ki sa wasu su dafa domin a ba wasu su siya. Dama ai Abu Salma na ji ka faɗa, wanda ya ki sharan masallaci dole zai yi ta.